الحمد لله الذي خصنا بخير خطاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 26 ga watan Rajab, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da shi daga watan biyu shekara dubu shida ga watan biyu, shida ga watan biyu shekara 1440 a shekara 2024, inda muke gabatar da karatu a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, a cikin wannan littafi mai suna Asalibul Mujrimina fi Tasaddi Lida'awatul Mursalina, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addini, da yadda kuma suke fito na fito da shi, da yadda daga ƙarshe take kayawa wajen yin ƙarshe mai kyau tsakanin annabawan da su waɗanda suka yi fito na fito da su annabawan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 49 wanda suke da littafi a hannunsu. A malam yana kawo sifofi waɗanda suke mushtaraka tsakanin ɓangarori guda uku da suka haɗu don faɗa da addini a ahalul kitabi, wanda ya ƙunshi Yahudu da Nasara, sannan sai mushrikai tsantsa wanda ba su da alaƙa da addinin sama, sannan sai kuma munafukai. Ya kawo sifa ɗaiɗai har sifa ta guda wato 39. Sifa ta 40 shine malam ya ce annahum la yafqahuna, ba sa fahimta. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana magana cewa in yakun minkum mi'atun, in an samu mutum 100 a cikin ku, yaglibu, za su rinjayi alafan mutum 1000, min alladhina kafaru, daga cikin waɗanda suke kafirai ne, saboda bi annahum, su kafirai, qaumun la yafqahuna, mutane ne da ba sa fahimta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe ta ne a ma'aradi sanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa lallai annabi ya tashi. Eh? Magana ke? Sanda yake cewa manzon Allah ya tashi ya yaƙi a cikin Suratul Anfali, wanda farkon maganan Allah Maɗaukakin sarki cewa yi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, Allah ya ishe ka. Sannan wa manitta ba aka minal mu'minina, duk wanda suka bi ka masu imani su ma Allah ya ishe su. An fahimta yi yau duk kuma wanda Allah bai ishe shi ba to kan zai gane kurai. Sai sannan ya sake ce masa ya ayyuhan nabi harridil mu'minina alal qital, ka zuga mutane ka zaburar da su akan yaƙi. Sai yake cewa in yakun minkum 20, idan an samu mutum 20 wato daga cikinku, amma sabiruna, masu haƙuri, kuma masu haƙuri, haƙuri ta ɓangare uku. Haƙuri in Allah ya ce a yi abu a yi, in ya ce a bari a bari, in ya jarrabe mu da abu mara daɗi mai haƙuri mu ɗauka. Wannan shine abin da ake ce masa mai haƙuri. In an ce ka yi, ka yi, in an ce ka bari, ka bari. Sannan in aka jarrabe ka da ababe marasa daɗi kai haƙuri ka ɗauka. To wannan shine haƙurin da Allah ke magana. To in yakun minkum, in an samu ga bugawa da mutum 10 ne wa'inda ba musulmi ba. Sannan wa in yakun minkum mi'atun, in ku 100 ne, Allah sai ya ce ya galibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahuna. Kaga mutum 1000 in zaka raba shi ga mutum 100, har yanzu nawa kowa zai ja? Goma goma ko? To Allah da ya faɗi wannan sai ya ce al'ana, amma yanzu khaffafa Allahu ankum, Allah ya sauƙaƙa muku, saboda wa alima anna fikum du'afa, ya san akwai masu rauni a cikin ku. Da haka in yakum, in an samu, wato fa in yakum minkum mi'atun sabiratun, Allah sai ce ya galibu mi'atayn. In an samu mutum wato 100 a cikin ku masu haƙuri, to za su rinjaye mutum 200. To shi yasa wannan babi ne na jihadi, wani lokaci dole sai mutane sun koma an karance shi, ba matsala ba sai ta jafan kai. Akwai littafin da Bazumun ya rubuta, shi ma lokaci ne ba a samu ba saboda irin waɗannan rigingimun da suke faruwa. Dole in mun samu lokaci sai an karantar da littafin nan, aljihadu shurutuhu wa dawabituhu, jihadi da kuma sharuɗinsa da dawabit ɗin da ake cika a yi jihadi. Shin kowace hayaniya ce in ta taso kawai da mutane sun ɗauki makami, ko da da sunan addini ne, sai mu kira abin jihadi? Ko tun da kalmar jihadi ta zo a ƙur'ani da sunna, dole sai ya cika sharaɗin da Allah da annabi suka sa sannan zai zama jihadi. Wannan kenan. To shi yasa a nan gurin sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan. Wa ƙala ta'ala fi wasbil munafiqina, Allah ya faɗa wajen siffanta munafikai cewa sarafa Allahu qulubahum, Allah ya zuyar da zukatansu bi annahum qaumun la yafqahuna. Wa qala ta'ala fi wasfi ahlil kitabi, lokacin da yake wasafa Ahlul kitabi yana cewa la'antum, ku ɗin nan ashaddu rahabatan, kun fi tsananin firgitarwa, fi sudurihim, a cikin zukatansu, ko minallahi, ma'ana yadda kuke firgita su ba sa ganin girman Allah haka. Sai Allah ya ce zalika bi annahum, wannan ya faru saboda su qaumun la yafqahuna, mutane ne da ba sa fahimta. Wa qad akhbara Allahu azza wa jalla bi anna lahum quluban, Allah ya ba da labari cewa suna da zuciya, walakin la yafqahuna biha, sai dai ba sa fahimta da ita. Tunda ya ce wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni, kaga sai ce lahum qulubun la yafqahuna biha, ga su da zuciya amma fahimta ne ba sa yi da zuciyar, inji Allah. Wa bayyana subhanahu sababa zalika, Allah ya bayyana sababin wannan, mai dalilin da yasa ba za su fahimta ba. Sai ya ce waja'alna ala qulubihim, mun sanya akan zukatansu akinnatan, wani marfi ne, an yafqahuhu, abin da ake so su fahimta ba za su fahimta ba. Wa fi adanihim, haka nan a cikin kunnunsu aka sa waƙaran, abin da zai toshe. Wa hadhihi al-akinna, wannan toshewar da aka sa a zuciya, wal waqar, da kuma toshewar da aka sa a kunne, yantiju anha, wato ya haifu daga wannan shiddatul bugdi, tsananin ƙi, wan nafara, da gudu da ƙyama, wal i'rad, da bujirewa, allati la yastati'una ma'aha sam'an wala aqlan. Saboda wannan ne sai zamanto ba za su iya sauraron abu ba, saurara na ji da karɓa, ba za kuma su iya kiyaye abin ba kiyayewa wanda ya kamata. Domin asalin kalman al'aqalu fa shine ɗaura abu a turkensa. Ana kiran hankali da hankali ne kamar yadda ka san dabba idan tana ɗaure a turki ba za ta gudu ba ko? To haka mai lafiyayyen hankali ya kamata ya hana shi yin abin da bai kamata ba. An fahimta yi? Don haka fahim lamma karihul haqq, yayin da suka ƙi gaskiya. Wannan ya zo cikin Ibnu Qayyim Shifa'ul Alil a shafi na 56. Yayin da suka ƙi gaskiya wa a'radu anhu, suka bijire wa gaskiyar, aqabahum Allahu azza wa jalla, Allah sai ya musu uquba bi an taba'a ala qulubihim, Allah ya rufe zuciyarsu, wa khatama alaiha, ya kawo murfi ya sa mata, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce falamma zagu, lokacin da suka karkace, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatan nasu, kamar yadda ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Saboda haka in kaga gaskiya sanda ka ganta kamata kaka ce bari a jira sai wani lokaci sai ka biya bukatun ka zaka dawo. Sanda kake so ka dawo, wala in ba sa abu ba za ka iya dawowa ba. Shi yasa Allah ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Haka za mu juyar da idanun nasu da kuma zakatansu kamar yadda suka ga gaskiya suka ƙi karɓarta a farko.
To ba za su iya karɓan gaskiyan ba. A nan gurin nake so in tsaya in ɗan yi wani tambihi. Abinda malamai suke faɗa akan abin da ya shafi kalmar fiqhu, yana da kyau ɗaliban ilimi su gane cewa ba dukkan ta'arifin da malamai suka yi ma za su saurin miƙa mawuya. Shi kansa ta'arifi idan an yi na ilimi yana buƙatar dalili na ƙur'ani da sunna. Sannan abu mafi alheri ko a wajen alfazu ne, to ka lizimci alfazu na shari'a. Za ka ga da yawa daga cikin malamai idan an zo ta'arifi na fiƙihu sai a ce maka shi fiƙihu wato a istilahi huwal ilmu, shine ilimi ko bil ahkami shar'iyya al'amaliyya, da hukunce-hukunce na shari'a, sai su ce maka na aiki, banda na me, na itiqadi, al-mustanbada min adillatiha at-tafsiliyya. To mu koma cikin Qur'ani da sunna. Da Allah Qur'ani lokacin da yake itlaqin kalmar fiqhu, kamar yadda yanzu malam ya ba da wa'annan ayoyin misali da wasu ayoyi irin su aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, ko wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Allah sai ce qul kullum min indillahi fama li ha'ula'i liqaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Nan da Allah ya ce me yasa mutanen nan idan ana zance ba sa fahimta? Fiqhun da Qur'ani ke magana, shin yana nufin al-ilmu bil ahkami shar'iyya al-amaliyya banda na itiqadi, ko yana magana hadda na itiqadi? Hadda na itiqadi ko? To wannan ta'arifin da malamai suka yi na cire fiqhu da ma'anar cewa hukuncin aqida bai shiga ba, wala wannan ta'arifin yana da matsala. Wannan dalilin ya janyo zaka ga mutum a ce maka ya san littattafan fiqhu, yana iya fassara su, amma aqida ba ta da muhimmanci a gurin shi. Ba haka ba ne? An gane? So shi yasa idan aka yi ta'arifi na ilimi to yana buƙatar dalili. Yanzu Allah ya sake faɗa ya ce wa minhum man yastami'una ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adanihim waqara. Kaga maganan fiqhu a nan ana maganan ba al'amaliya ba, banda itiqadiyya. Sannan da Allah ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaykum adaban min fawqikum, Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku bala'i ta sama, ko kuwa in ya ga dama. Abdullahi dan Abbas ya ce ta fuskar shugabanninku. Gashi nan ku yana ta dannowa. Eh, ba haka ba ne? To sai a ƙarshe zan yi bayani. Yawwa, mutane yanzu kowa kuka yake, wayo Allah an shiga uku. Ku ba kwa ganin abin da mu ba ma ganin abin da muke ma Allah ɗin da za mu san yanzu ba mun yi bayani ba satin da ya wuce. Ka je ka yi makanka adalci in kana musulmi. Duk musulmin da ke ƙasar nan mafi yawanci yanzu yadda muke ba gidajen kallon ƙwallon muhimmanci gurin halatta su, na rantse da Allah ba ma mutunta ɗakin Allah haka. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan ka ce farashi ba zai tashi ba? Eh, ƙala rawi ya ce na ga mai farfaɗo da arziki. Kuma rayuwa dama an daɗe ana ta kuka farashi na hauhawa ko? Azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasa. Wayanda kuke ganin ba kowa ba ne, Allah ya kawo shugabanci ya ba su su ɗanɗana muku ƙuba. Ko kuwa? To da haka aw yalbisakum shiya'an, ko Allah ya kasa ku gida gida, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, sashi ya yaƙi sashi. Allah sai ya ce unzur kaifa nusarrifu al-ayati, da Allah ya ce la'allahum yafqahun, dan su fahimci al-ahkamu shar'iyya al-amaliyya banda na itiqadi Allah ke magana ko hadda na itiqadi, hadda na itiqadi. So yana da kyau wannan ta'arifin da wasu suka yi ma ilimin fiqihu, suka ce idan an ce fiqihu shine huwal ilmu bil ahkami shar'iyya al-amaliyya, aka cire itiqadi, to wannan ta'arifin yana da matsala ƙwarai. Kuma ka je ka faɗa ma duk wanda zaka faɗa ka ce ni na ce yana da matsala, dan ya saba ma abin da ke zuwa cikin Qur'ani da Sunna. Saboda haka dan malami ya zo ya yi ta'arifin abin da yake ya saba da yaren Qur'ani da Sunna, Sanda ya ta'arifin abin da ake buƙatar shi dalili na ta'arifin. Ba kawai mutane su zo su yi ta'arifin ilimi ba shikenan kuma sai a sallama musu a ce shikenan. Allah madaukakin sarki da ya ce huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida, sai ya ce fa mustaqarrun wa mustawda, sai ya ce qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Mun yi bayanin ayoyi daki daki ga mutane masu fahimta. Ana nufin liqaumin yafqahuna fiqhu wanda ya ƙunshi aikin shari'a kawai na aiki banda itiqadi, ko Allah da ya ce qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun yana nufin ya ƙunshi na aiki da na aqida. Ya shi to dan haka wannan aya da muka kawo cewa lahum qulubun la yafqahuna biha, kaga ya ƙunshi me? Ya ƙunshi wannan ko? To haka farihal mukallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wa qalu la tanfiru fil har. Allah sai ya ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahuna. Kaga abin da ake ainihin wato radu bi an yakunu ma al khawalifi wa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahuna. Haka zaka gani. To haka ma wannan misalin da malam ya kawo idan ma unzila suratun har zuwa ƙarshe, da kuma waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, wannan cikin suratul Isra'i kwatankwacin da wancan na cikin suratul ainihin wato al'ami. Sannan da waman ablam mimman iftara mimman dhukkira bi ayati rabbih wa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adanihim waqara. Ko maganan zarkar ne da ya zo cewa hatta idza balaga bainas saddin wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna me qawla. Annabi Musa da ya daga hannu ya addu'a ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li wa halil uqdatan min lisani. Yadda ya ce Allah ka kwance kullin da ke harshe na ta yadda idan na je zan isar da saƙon Allah yafqahu qawli. Dan Allah wani saƙo ne mafi girma ma da Annabi Musa ya tashi ya ɗauka zai je isar? Aqida. Saboda a siyaƙin ai Allah ce masa izhab ila fir'auna innahu daga. Kaga ci wanda yafqahu qawli ba yana nufin cewa a fahimci magana sa wacce zai isar na al-ahkamu shar'iyya al-amaliyya ba, banda na itiqadi. Saboda haka wannan ta'arifin yana da matsala ƙwaran gasken gaske. Taƙaita shi haka wannan yasa da yawa sai ka ji an ce ga wani ya san fiqhu ta hanyar wa'annan littattafan da aka rubuta na zaure yana iya fassara su, amma kuma sai ka samu bai da aƙida mai kyau. Ana yin wannan ko ba yi? Ana yin wannan. Wannan yana daga ainihin wato ciki. To da haka zaka bal tahsuduna na bal kanu la yafqahuna illa ainihin wato qalila. Haka zaka ainihin wato gani. Saboda haka dalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahuna. Wannan shine. To haka zaka ga da Allah ya ce wa ma kana almu'minu liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Wayancan mutanen da Allah ya ce idan su suka samu fiqhu suka dawo su yi wa mutanen su wa'azi, shin za su yi musu wa'azi ne akan al-ahkamu shar'iyya al-amaliyya al-mustanbada, koko daga cikin wa'azin da za su yi ya ƙunshi akwai aqida? Akwai aqida. Wannan ta'arifin ina tabbatar muku cewa yana da matsala. Shi yasa a hadisin Annabi Muhammad wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim da Musnad na al-Imam Ahmad da ya kawo, wanda al-Imam Bukhari ya kawo shi a nan farko farko a Kitabul Ilm, kusan shine wato hadisi na wato 79 a cikin Kitabul Ilmi a farko. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah ya ce wa masalu ma bas asani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, kwatankwacin abin da Allah ya aiko da shi na ilimi da shiriya. Kaga sai annabi ya nuna gaba ɗaya abin da Allah ya aiko shi dawa da shi, sai yake cewa kamar salil ghaisi, kaman girgije ne, wato wannan girgijen alkasiri mai yawa asaba ardan, sai ya samu wata ƙasa. Wannan ƙasan fakana minha naqiyatun, sai zamanto ƙasar tana da tsarki. Lokacin da ruwan sama zai zo mai mugun yawa ya samu ƙasar da take tana da tsarki, sai ruwan ya sauka. Manzo Allah ya ce wannan ƙasan qabilatil ma'a, sai ta karɓi ruwan. Fa ambatatil kala'a sai wal ushba kathira, sai ta fitar da abinci da ciyayi masu yawa. Saboda a cikin abin da ƙasa ke fitarwa akwai abin da mutane ke ci, akwai abin da mai dabbobi ke ci.
Sai ya ce wa kana minha ajadibu, ita wannan ƙasar sai ya zamanto tana da kuma wasu kwari-kwari, amsakatil ma, wanda wannan kwarin yake rirriƙe ruwa. Fa nafa Allahu biha annasa, to wannan ruwan da isauka kwari daban-daban sai ya amfanar da mutane. Fa sharibu, suka sha, wa saqau, suka shayar da dabbobinsu, wa zara'u, suka yi shuka, wa asabat minha ta'ifatan ukra, sai ruwan ya samu wani ɓangare. Ɗaya ɓangaren sai ce inna ma hiya qi'anu, akwai inda yake in ruwa ya sauka daga sama faƙo ne. Wanda bai zauna daji ba, ƙauye, idan Bahaushe kaji yana faƙo, maƙiyin Allah, Allah na ruwa kana bushewa. Yawa da iya a talabta ruwa faƙo da an gama sai ka ga yadda aka yi ruwan aka gama haka yake, saboda bai riƙe komai. To sai manzon Allah yake cewa inna ma hiya qi'anu, faƙo, la tumsiku ma'an, ba ta riƙe ruwa, sannan wala tumbitu kala'an, ba ta fitar da ciyayi da abinci. Sai ya ce fadhalika man faquha fi dinillahi, wannan shine kwatankwacin wanda ya fahimci wa addinin da Allah ya aiko, wa nafa'ahu ma ba'asanillahu bihi, shi ya sannan ya amfana da abin da Allah ya aiko ne da shi. Fa alima wa allama, ya sani yayi me ya sanar. Sai ya ce wa masalu man lam yarfa bi dhalika ra'san wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu. Wannan hadisin da ya shahara da annabi yake cewa man yuridullahu bihi khairan, duk mutumin da Allah yake nufin shi da addini, ba ya ce ko me annabi ya faɗa? Ya faqihu fi dini. Da annabi ya faɗa wannan kalmar tashi cewa in Allah yana nufin ka da alheri sai ya fahimtar da kai addini. Shin annabi yana nufin Allah sai ya fahimtar da kai al-ahkamu shar'iyya al-amaliyya kadai banda na itiqadi? A'a, ba haka annabi yake nufi ba. Idan Allah yana nufin ka da alheri sai ya fahimtar da kai addini, farkon abin da zaka fara fahimta ita ce aqida mai kyau. Ku gane, wallahi fiqhu babu aqida mai kyau wala ba shi da amfani, wala ba shi da wa ba shi da amfani. Dan wallahi ko an je lahira ba zai tseratar da kai ba wallahi. Saboda haka wannan ta'arifin da malamai suke yi a ce al-ahkamu ash-shar'iyya al-muktasaba, a cire banda aiki na itiqadi, to ya saba ma istilahi ko kuma ya saba wa alfazu na Qur'ani da Sunna. Qur'ani da Sunna in sun itilaƙin kalmar fiqhu ya ƙunshi farko aqida, sannan aiki na gaɓe ya biyo baya. Wannan shine tambihin da nake so in yi a nan. Ana fata an fahimta. To malam da ya gama sai ce hada ma zahara li, wannan shine abin da ya bayyana gare ni min simatul mujrimina, daga cikin sifa ta mujrimai al-mushtaraka wacce suka haɗu a kanta fil qur'anil karim, a cikin alqur'ani mai girma. Wallahu ta'ala a'lam, Allah dama shi ke da cikakken ilimi ko. To yanzu kun ga tun daga farko ya kawo sifa ɗaiɗai har guda 40 waɗanda maƙiya Allah sun yi musharaka da Yahudu da Nasara da mushrikai da munafikai. To yanzu saniyin as-simatu ghairil mushtaraka, to akwai sifar da kuma ba su haɗu ba, kowa yake ɓanta da tashi. Wa hiya allati yaktassu biha ba'du asani as-simatu allati yaktassu biha Ahlul kitabi. Wannan guda 40 ɗin sifar mushtaraka ce da munafikai da Ahlul kitabi da mushrikai, duk sun yi musharaka zuwa ga Allah lokacin da aka shiga tsanani, duna ghairiha, banda waninta. Sanda aka shiga matsala sai su koma gawa, in aka fita sai su yi watsi da Allah. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu giyabul hadaf, rashin manufa. Sannan abu na uku annahum la yu'tuna zakata, ba sa ba da zakka. Sannan abu na huɗu shine as-saddu anil masjidil haram, toshe mutane daga ɗakin Allah mai alfarma. Sannan abu na biyar shine man'ul khair, hana alheri. Abu na shida shine at-takdhibu bil qadar, ƙarya ta ƙaddara. Malam ya ce at-tafsilu, bayani daki daki. As-simatul ula, alama ta farko, al-luju ila Allah inda shada'idi, laɓewa ga Allah lokacin da aka shiga cikin tsanance tsanance. Qala ta'ala, Allah ya ce qul ara'aytakum, ku bani labari ba ku gani ba, in atakum azabullahi, idan azabar Allah subhanahu wa ta'ala a ƙaddara da za ta zo yanzu, au atatkum sa'a, ko a ƙaddara yanzu alƙiyama ta zo babu shiri. Allah ya ce a ghairar lahi tad'una in kuntum sadiqin.
Da Allah wani Allah za ku kira in kuna da gaskiya ko me zai faru? Sai Allah ya ce bal iyahu tad'una, Allah kaɗai za ku kira, fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a. Idan ya ga dama, duk da ba ku da alaka da shi ta hanyar bauta mai, sai ya yi muku. Watan sauna ma tushriku, abinda kuke shirka a lokacin duk sai ku watsar da su. Shi yasa kaga nan da Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki, idan kuka hau cikin jirgi, idan mala'i ya taso, Allah sai ce da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai ta kiran Allah suna tsarkake shi. Falamma najjahum ila albarri, sanda Allah ya tsiratar da su suka ga su akan tudu, idahum yushrikun, sai kuma su gaba da shirka da Allah akan su. Shi yasa kaga Allah can sai ya ce wa idza adaqana nasa rahmatan min ba'di darra'a, idan muka ɗanɗana wa mutane ni'ima bayan tsanance tsanance da bala'i da cututtuka da ya shafe su, sai ce idalahum makarun fi ayatina, sai kuma su dawo suna ƙulla ma addini makirshi. Allah sai ce qulillahu asra'u makara inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Sai ya ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri, Allah shi yake tafiyar da ku a cikin tudu da teku. Hatta idza kuntum fil fulki, kai jiragen da kake gani a ruwa a teku, ka san akwai wanda ke tafiyar da su. Ka je mana ka ga jirgi ya fi girman unguwan nan ta Sunusi a kan ruwa, amma in ka je kuma ka ɗauki waya irin wannan ka saki, sai ta nutse. Waye ya riƙe wancan? Waye ya riƙe wannan? Allah. Hatta idza kuntum fil fulki, sai kun kasance a cikin jirgi. Allah ya ce wa jarena bihim birihin tayyiba, ana tafiya ana shakar iska mai daɗi, hankali a kwance. Allah ya ce ja'ad harihun asifun, sai kawai iska ta taso. Waja'ahumul mawju min kulli makanin, sai igiyar ruwa ta kewaye jirgi ta ko'ina. Kaga jirgi in yi abin nan yi sufa ya siya ɗan kamfacin ruwa tukunna ko. Allah sai ya ce da'awu Allah mukhlisina lahu dina. To lokacin sai su ta kiran Allah, suna cewa la in anjaytana min hazihi, Allah in ka tseratar da mu daga wannan bala'i, lanakunanna min ash-shakirin, wallahi za mu kasance cikin masu gode maka. Allah ya ce falamma anjahum, lokacin da suka ga sun hau tudun mun tsira, idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqi, sai su kuma su ci gaba da zalunci. Dama ba wani dalili na yin zalunci a doron ƙasa. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna ma bagayukum ala anfusikum, ya ku mutane ta kusa ne, duk wanda ya zalunci to zaluncin zai kare kanshi. To babu babban zalunci a doron ƙasa shine irin hada Allah da wani. Shi yasa Allah ya ce mata alhayatid dunya thumma ilaina marji'ukum, ai ku ji daɗin duniya ne, sannan za ku ka dawo gurinmu, fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To fahum ala ilmin, suna sanar da cewa bi anna alihatahum almud'at, ababan bauta su waɗanda suke kira, la tamliku lahum fi misli hadhihi al-ahwal, bata mallaka musu ba a irin wannan halin in an shiga darran wala nafa, amfani ko me ko cutarwa. Shi yasa Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna indallah. Sun bauta mu wanda bai mallaki amfani ba ko cutarwa, kuma sai ce wa'annan su za su ce mu a gurin Allah. Sai Allah ya ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi, sai ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah. Shi yasa Allah sai ce wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Mutane da ana al'umma ɗaya ce, sai aka yi saɓani. Me ya kawo saɓani? Ana kan tafiya akan asali sai baƙo ya shigo. Tauhidi shine asali, shirka baƙuwa ce tana shigowa, faktalafu, sai aka yi saɓani. Sai wasu suka tsaya kan tauhidi, wasu suka tsaya kan wa, dole ko a rabu. Ina fata an fahimta. To shine sai malam yake cewa annan nafi addar, lalle mai amfani mai cutarwa, fiha a ciki, huwa Allahu wahdahu, shine Allah shi shi kadai, la sharika la, ba shi dawa, ba shi da abokin tarayya. Falidha, saboda wannan ne yalji'una ilaihi fi waqtil shidda. Sun san haka, lokacin tsanani sai su ce to bari a koma ma Allah. Walakin hal yanfa'uhum zalika? Sai dai sanda ka ki komawa zuwa ga Allah, sanda ake hankali kwanci, akwai lokutan da lokaci in ya ƙure ko ka koma ma Allah, wallahi ba shi da wani ainihin wato amfani.
Shi yasa zaka ga Allah yana ta kafa dalilai na cewa kul, ka ce musu, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Dan Allah waye yake ba ku arziki a sama da ƙasa? Kaga amsa shine ba su ta shine wa Allah ya ce amman yamliku sam'a wal absara. Dan Allah waye yake mallakar jinku da ganinku? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa man yudabbiru al amr. Wa yake fitar da matacce daga jikin raye, ya fitar da raye daga jikin matacce? Allah ce za su baka amsa, za su ce maka Allah ne. Allah ya ce to tunda haka ne, faqul afala tattaqun. To me yasa ba za ku dawo ku ji tsoron wannan Allah ba? To tunda suka ba da amsa suka ce Allah ne, sai Allah ya ce fadhalikumullahu rabbukumul haqq fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal fa anna tusrafu. Ya kuke bari kuma a kautar da ku? Ai dama daga kin gaskiya in ji Bahaushe sai wa? Sai bata. Shine abin da ke faruwa. Aljawabu, malam ya ce amsa, amma qabla mu'ayanati azabi, idan wannan ya faru kafin ka ga azaba kiri da kiri, fa ni'matu, madalla, yanfa'uhum zalika, wannan zai musu amfani. Shi yasa Allah kaga ya faɗi cewa wato can maganan kisar falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauman lamma amanu kashafna anhum al'azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Kaga an turo annabi suka ƙi yin imani a farko. To da an turo azaba sun ganta suka ce za su yi imani. Shi kuma annabin da ya fita, Allah ya ce mai bai ce ya fita ba, ya bari ya bari. Shi yasa kullum nake faɗa wa ɗalibai, in Allah ya ɗauke ka ya sa ka harkar karantar wannan, ƙyale kakka ga ai ga wani abokina ne tare muka taso ya gina gida wani ma, ƙyale su su je su ta yi. Ya haƙuri, jira lokaci inda raman za ka yi za ka yi. In ka kasa haƙuri ka ce a kai ma bari ka yi can, bari ka biya musu, a Allah ko zai jiƙa ma aiki. Wallahi tallahi. Kuma wannan fa ku fahimci na daga cikin matsalar mu, mun ki tsayawa mai na Allah ne, shi yasa kullun al'amuran mu suke ƙara ya mutsewa. Warai annabin Allah ne fa aka sa shi aiki fa na da'awa. Yunusa ya ga ya zo wa mutane da alkhairi sun ƙi karɓa, kawai ya fice ya baggar. Ba wannan dalilin ba ne yasa Allah ya turo kifi ya ce ya haɗe shi. Duk yadda ka shiga bala'i a duniya, ka kai a ce kana cikin ana tafiya a cikin teku, a ce kawai to an fa gano akwai wanda ya gudo daga mai gidan shi. Id abaqa ila al-fulk al-mashhun, sanda ya gudu ya je shiga jirgin ruwan da aka makare shi da lodi, sai aka ce ayi ƙura, ana yin ƙura a fasahama, sai ta faɗo kan shi, sai fakana min aka yana kallo ba, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, aka yi wacce bi aka wurga shi kawai. Ana wurga shi, Allah ya turo kifi, faltaqama hulhutu, sai kifi kawai ya haɗe shi, ya koma ƙasar ruwa ya kwance shi. Kuma me ya janyo Allah ya ma annabi Yunus wannan ukubar? Allah ya sa shi aikin da'awa da karantarwa, ya ga ya zo mutane da alheri, ya kamata su karɓa, sun ƙi karɓa. Shi kuma kawai sai ya ji haushi ya bari. Yana tafiya, ai shine wa bannuna idh zahaba mugadiban, sanda ya tafi yana mai Allah ya ce fa zanna allan naqdir alai, sai tsammani ba za mu sa cikin kunci ba. Na in Allah ya saka aikin da'awa da karantarwa, ya haƙuri, tsaya kai ta yi iya ƙoƙarinka. Kakka ce a'a kai ka gaji bari ka watsar, kai ma bari ka je ka shiga ta yan duniya. Na rantsi da Allah, duk harkar da ka shiga sai Allah ya lalata ta, kuma sai ka dinga cin karo da matsalolin da ya fi wanda ya bari. To shi yasa Allah ya faɗa cewa falawla kanat qaryatun amana fa nafa'aha imanuha. Sanda shi kuma annabi Yunus din ya fata, to lokacin mutane su kuma suke ganin cewa ai abin da ya zo musu da shi na alheri ya kamata su karɓa. Shi yasa Malam Bakar Goma, Allah ya ji kansa, yake cewa in ka faɗa wa mutane gaskiya, in dai gaskiya ce, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, suka gudu, to kai yi haƙuri, tsaya inda kake. Yace da wanda yayi nan da wanda yayi nan, duka hanyar da suka bi ba za ta bulle ba, za su dawo su same ka inda suka baka. Amma in ka faɗa ka kasa haƙuri, sun yi nan, wannan yayi nan, kai ma ka tashi, to sanda suka dawo za su samu a gurin. Kaga ba kuwa ko? To shine sai Allah madaukakin sarki yake cewa fattauhidu, malam yake cewa to shi tauhidi shine mafza'u a'da'illahi, shine wato malaba ko mafaka ta makiya Allah, wa mafza'u a'da'illahi wa awliyaihi. Amma a'da'uhu Amma maƙiya Allah ɗin, fa amma a'da'uhu fayunajjihim, yana tseratar da su min kurbid duniya wa shada'idaha. Kaga riko da tauhidi yana sa tun daga duniya, shi yasa inda hukumomi sun gane daga cikin hanyar da ke sa a samu security a doron ƙasa, wallahi akwai ƙoƙarin ɗora mutane akan tauhidi. Shi yasa na daga cikin sirrin da yasa bayan tasirin addu'ar annabawa da ƙasar Saudiya take da shi, ko suna wasa da komai, wallahi ba sa wasa da tauhidi. Kuma dama ai Allah ne ya ce alladhina amanu walan yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu. To hanyar samun wa security a doron ƙasa na daga ciki a riko da tauhidi. Amma yaushe za ku zo ku dinga ɗibo 'yan sa kai ku ce za su kawo tsaro, 'yan bijilanci, 'yan sintiri, 'yan waye, amma sai ka samu tantiran mushrikai ne, kuma ku ce wai su za su kawo tsaro, sai dai su ƙara hargita tsaro. Kuma za ka ga abin da ke faruwa kenan mafi yawanci a jihohinmu, duk waɗanda gwamnati ke ɗauka, kullum malamai suna encouraging cewa a ɗauki 'yan sa kai don su kawo tsaro, amma ba sa sa ido. Shin waɗanda za a ɗauka masu aƙida ce ta kirki wajen dogara ga Allah, ko abin da suka dogara? Duk wanda ka ji an ci ya gagara a cikin 'yan sa kai, yana yin wani abu ya zama hatsabibi, je ka bibiya za ka samu, na rantse da Allah matsafi ne. Ba haka ba ne? Da kuma wayannan wai da su al'umma wai ta dogara wasu za ta kawo tsaro, ba sai dai a dinga hargitsa tsaro ba, sai dai kullum a dinga yamutsa tsaron. Kuma abin da ke faruwa kenan. Don haka wa amma auliya'uhu, amma masoya Allah, fayunajjihim min kurbatid dunya wal akhirah. Kaga tauhidi zai tsoratar da su, zai tseratar da su daga bakin cikin duniya, daga bakin cikin wa lahira. Wa amma ba'dal mu'ayana, amma lokacin da mutum zai ga azaba, fala kuka ce ka koma ga Allah, to a'a. Qala ta'ala, Allah ya ce falamma ra'au ba'asana, lokacin da suka ga bala'in mu, tsananin mu, qalu amanna billahi, suka ce mun imani da Allah wahdahu, ko kuwa shi kadai. Kun fahimta? Akwai lokutan da wasu kana magana sai mutum ya ce maka wai ai niyya niyya niyya. Na ce ku fahimci Fir'auna duk shegantakar da ya yi da baki, Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa wallahi a zuciyar shi ba da gaske yake yi ba. Ba cewa wa jahadu biha ba, amma me abinda bakin yake musu, wastaiqanatha anfusuhum zulman. To kakka zo kana aiki a bayyane, a zo ana magana ka zo kana mana maganan wa a ina. Shi yasa a darasin da ya gabata, in ba ku manta ba, a nan gurin na ce babban abin da ake so musulmi ya yi, ya mutu akan aƙida ta la ilaha illallah ko bai furta ta ba. An gane? Domin ga su wa'annan Allah ya ce falamma ra'au basana qalu amanna billahi wahdahu. Sannan suka ga bala'i me suka ce? Ba mun imani da Allah shi ka faɗa wa kafarna bima kunna bihi. Ai in ka kalli amanna billahi wahdahu ya ƙunshi kaman ɓangare ne la ilaha illallah. Wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, ai ya ƙunshi ɓangare ne na me, na illallahu. Amma Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum, wannan imanin bai musu amfani ba. Lamma ra'u ba'asana, lokacin da sai da suka ga bala'in mu sannan suka ce sun yi imani. Sai ya ce sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi, kuma wannan sunna ce ta Allah wadda ta riga ta wuce cikin bayinsa. Sai ya ce wa khasira hunalikal kafirun, to a can ne fa kafirai sun tabbatar da cewa sun yi hasara. Walidha, saboda haka ne lamma faza ilaihi fir'aun, yayin da fir'aun ya laɓe zuwa ga wannan inda mu'ayanatil halaki, lokacin da ya game halaka, wa idrakil garaki, da riskan nutsewa, lam yanfa'ahu zalika, wannan bai masa amfani ba. Li'anna al-iman inda al-mu'ayanati la yuqbalu, domin yin imani sanda ka riga ka ga bala'i to ba shi dawa ba. Allah ya ce hatta idza adrakahu al-garaqu ba, lokacin ya ce qala amantu annahu. Da Allah Fir'auna ya faɗi kalmar shahada ko bai faɗa ba? An fahimta yi. To sai ka ga mutum bai da lafiya, sai wani ya zo ya tsaya kan shi sanda zai mutu, ana cewa ka ce la ilaha illallah, ce la ilaha illallah ko to ya ce din. To abinda ake so in ya ce din, to a yi ƙoƙari ya zamanto a kan ta yake ta fuskar A ƙudirce abin da la ilaha illallah take aiki da ita kafin lokacin da ake cewa ya ce me. Amma in ya zamanto kawai faɗa ake cewa ya yi, shi kansa har lokacin da aka zo ɗin bai yi imani da ita ba, to ai kaga sai a hankali. Dan gashi Fir'auna ya riga ya faɗa, amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi wa ana min. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Bayan kayi banna kana cikin ka saba mana, kana cikin mabannata. Da haka Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, ba za mu tsiratar da shi ba da irin wata Allah ke ma'annama. Da haka malami sun ce nunajjika da ma'anan narfa'uka ila makanin murtafi, za mu ɗauke ka mu ajiye ka wani guri mai tudu, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zamanto aya ga wanda za su biyo bayan ka. Haka kuma Allah yi. To shine malam ya ce wal maqsud, manufa, annahu la yulqi fil kurbi al idam, ko la yulqa fil kurbi al idam illa shirku. Ba a haɗuwa da komai a cikin bakin ciki mai girma in ba shirka ba. Wala yunji minha illa tauhidi, sannan ba abin da kuma zai tsere da kai da ita in ba tauhidi ba. Wa amma mushriki zamanil awwal, amma mushrikan zamanin farko, kanu yushrikuna billahi fir rakhai, sukan yi shirka da Allah a cikin me? A cikin yalwa. Wa yukhlisuna lahu fi shidda, amma sanda suka shiga bala'i sai su yi me? Sai su tsarkake Allah. Yana cikin dalilan da yasa kaga Muhammad bin Abdullah a cikin Kashfu Shubuhat ya faɗa cewa shirkar da wasu suke yanzu ita ce aglazu. Dan Allah ya ce wa idza massakum durru fil bari, sai ce dalla man tad'una illa. Idan suka shiga bala'i, duk wanda suke kira kafin lokacin sai su daina kiran, sai su dawo suna kiran wa. To mu kuma yanzu akwai waɗanda ko an shiga bala'i, billahi alladhi ba za su kira Allah ba, sai dai su kira wani Allah. Yanzu lokacin da yan Shi'a suka faɗa wannan bala'in a Zaria, ana kashe su. Dala a lokacin wa ya kamata su kira? Amma da Allah Allah suke kira ko wani Allah? Ka gani, ya Mahadi suke kira ko ya Husaini ko ya Ali. Shine dalilin da yasa Muhammad bin Abdul ya ce shirkar da wasu ke yi a yanzu aglazu, ta fi kauri, ta fi tsanani sama da shirkar da mushrikai suke a zamanin Annabi. Saboda su in ana zaune lafiya sai su koma su roƙi wani Allah. In bala'i ya zo, duk wani wanda suke kira sai tarkata su su watsa, sai su koma banda Allah ba wanda suke kira. To su kuma yanzu akwai wanda yana la ilaha illallah yana komi, amma da halin tsanani da yalwa wallahi ba zai kira Allah ba, sai dai kira wani Allah. Kuma ga la ilaha illallah a me? A bakinsa. Ka gani? To shine malam ya faɗa wannan, ya ce unzur Ibn al-Qayyim al-Jawziyya al-Fawaid, ɗaba'a na Beirut na ɗaya, Darul Nafa'isi, wanda aka buga hijira 1399, shafi na 60 da nawa? Da tara ko? To asimatu saniya, giyabul hadafi, rashin manufa. Fal mushrikuna laysa lahum min hadafin fi hadhihi al-haya, mushrikai ba su da manufa a wannan rayuwar siwa al-akli wa shurbi, face ci da sha. Kaga irin wannan rayuwar yanzu mu ma mun koma irin ta ake ko yadda ka san rayuwar jaki. Eh, wattamattu, da jin daɗi, bi malazid duniya wa shahawatiha, da ababai masu daɗin lasa na duniya da sha'awarta. Kama qala Allah ta'ala anhum, kama yadda Allah ya faɗa a kansu cewa wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba mahalicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ba dan banna. Allah sai ce dalika bannul ladina kafaru, amma wannan shine zatan kafarai. Fawailul lil ladina kafaru minan nari, to lalle kan ya tabbata ga kafirai wato halaka ta wuta. Wa qala ta'ala wal ladina kafaru, wa inda suke kafirai ne, yatamatta'una wa ya'kuluna, sukan ci su ji daɗi, kamata akulul an'amu, kamar yadda dabbobi suke ci, amma wan naru masu wallahu tukunya ko kuwa idan aka kiwata rago ya muƙeƙi, ina ne makomarsa? Ba tukunya ba ko? To kabbar akwai wanda za su ci su sha su narka narka in faɗa maka, amma wannan naru masu wallahu, kiwon ragon laya ake musu. Yauwa, ka gani, ragon laya ne za ka kullum ana ba shi abinci, amma bai sani ba ko wata wuka ana nan ana wasa ƙuƙyar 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 ƙuƙyar, kuyat kuyat kuyat, sai ranar sallah sai ya gane ashe mutumin nan da yake ta Kiwon nan ashe yana da manufa. Eh, ka gani? To wallahi haka marayuwar mu ta koma yanzu. Ka gani? Saboda haka duk wata yanzu shi ɗazu da safe ina magana da wani mutum, wani babban mutum ya bugo mu. Na ce yanzu a unguwar da nake ina karatun mata duk ranar Alhamis. Allah ya saka ma Imam, wani lokaci in ban ina da uzuri shi ke zuwa Imam Yunus. To akwai waɗanda a iya shekarun da ne a unguwar, daga sanda na fara karatun ba su taɓa zuwa, amma daga ran da aka ga na fito da shinkafa zan raba, wallahi malam, ƙasa da awa ɗaya da ran da aka, wallahi sai ga mata sun fi 1000 anguwan nan, kowa ya zo karɓar shinkafa. An koma kai. Kuma yanzu na faɗa na ce yanzu ba muna karatun nan ba, yanzu kaga inda a ce wata rana in yi mamaya kawai irin haka, sai an gama karatu haka kafin a kira sallah sai in ce a rufe ƙofofin nan, iya wanda ya zo ciki to na zo da wani abu za a raba. To in aka raba, to ka jira sati mai zuwa wani zai ɗauka za a yi raba. Musamman malam, Allah ya sa a samu kaya mai yawa malam, a ce an halin da ake ciki an gama karatun ce a rufe ƙofa. In an rufe ƙofa, duk wanda ya zo karatun nan ya tashi da ₦100,000 ya yi gida da ita. A'a malam, a samu 100,000 malam a ja. Eh, to malam, akwai wanda zai ci gaba da zuwa karatun saboda kullum tsammanin yake yi Allah zai sake kawo ranar da za a rufe me za a rufe ƙofa. Ina wanda suke nan? Ka gani? To ko kuma yanzu mu sanar mu ce to sati mai zuwa insha Allah za mu raba buhun shinkafa rabi rabi. Ta ina tsammanin ba nan gurin ba, dan fudiyan gabaki ɗaya ba za ta yi ɗaukar mutanen da za su zo. Saboda me? To haka muka koma rayuwar fa. Ka gani? Abinda kawai yake da muhimmanci a gurinmu, shi yasa zaka ga yanzu wanda ya fi muhimmanci a gurin mutane wa yake da abin da zai ba su su ci. Shi yasa wasu saboda matsalar abin da za su ci kawai, wani zai ɗauko wata son zuciyarsa, abin da sun san ba daidai ba ne, amma saboda kawai yana da wani amfani da zai musu, ƙiri-ƙiri suna ji suna kallo, ba za su iya cewa abin ba daidai ba ne, saboda kada su faɗa abincin ya tsaya. To shine kaga Allah sai ya ce wan naru wa lihada ankara Allahu alaihim. Saboda haka Allah ya musu musu bi qawlihi afa hasibtu, yanzu kuna tsammanin annama khalaqnakum abathan, mun halicce ku dan wasa ne, ko ya zama hal ne, mun halicce ku muna wasa ne, wa annakum ilaina la turja'una, ba za ku dawo gurin mu ba. Bi khilafil mu'minina alladhina qala Allahu fihim, sabanin musu imani wanda Allah ya faɗa akan su cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, a cikin abin da Allah ya halitta na sama da ƙasa, ko wa ikhtilafil layli wan nahari, da yadda dare da rana suke sassaɓawa. Allah sai ya ce la ayatin, akwai abin lura, amma fa liulil albab. Yanzu mai hankali shi ke gane wani abu zai faru, kamar yadda ya faɗa cikin suratu Yunus cewa inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaquna. Yanzu muna watan Rajab ko saura 'yan kwanaki ya ƙare, daga nan sai wa? Daga Sha'aban sai me? Ranar nan ina faɗa ma wani babban mutum, ya tsaya yana ta mamaki. Na ce ko kun san cewa tsawon dare da wuni a yanzu ba shi ba ne tsawon dare da wuni a zamanin Annabi? Anya kuna tare da ni? A Allah subhanahu wa ta'ala cikakken sarki ne mai cikakkiyar kamalar adalci da sa abu, kowane irin abu inda ya dace a sashi, shi ya sa ya zama alhakimu. Ko? Saboda yana yin hukunci sannan ya ɗauki kowane irin abu inda ya dace a ɗora shi. Annabi ya faɗi cewa yana daga cikin alama cewa alƙiyama ba za ta tsaya ba. Ya ce la taqumu sahatu hatta ya taqaraba zamanu, har sai lokaci ya matse. Sai ya ce Allah zai mayar da shekara za ta koma kamar wata ɗaya. Yanzu duk wayannan dattijan masu shekaran an san an yi lokacin da In aka ce maka an yi azumi, sai ka manta, sannan azumi ya sake dawo. Ba haka bane? To amma duk da yanayin da ake kuka na rayuwa, da an ce maka an yi azumi, wuf, za ka ji ga wani azumi. To ku kiyaye, shekaran nan da muke ciki yanzu, shekara mai zuwa sai ta fi ta gudu. Warai? A to ta yaya za a yi wancan zamanin ba jirgin sama, ba mota, ba mashin, babu intanet, ba jirgin ƙasa? Yanzu a ƙasashen Turai suna jirgi masu bala'in saurin da wani zaka ga inda yake zuwa ya je aiki ya kai kamar daga nan zuwa Legas ba. Zai je ya aiki ya dawo, ko zai je ya aiki ya dawo a rana, a daidai lokacin da a wa'incan abin hawa mafi sauri bai wuce doki, tunda raƙumi bai kai saurin doki ba a tafiya, sai jaki. To don Allah, ba maganin intanet, duk wasu wasa'il babu. Ko nan baya da ake zuwa Saudiya a ƙasa, yanzu a awa 4 mutum ya kai. Yaya za a yi su ba su da wa'annan wasa'il ɗin a tsawon dare da rana ya zama daidai da naka da kai da kake da wasa'il ɗin nan yanzu? Wannan ya saba ma adalcin Allah a doron ƙasa. Shi yasa gwargwadon ababen da za a ci gaba da samu masu sauri wajen isar da saƙo a duniya, gwargwadon yadda shi kuma Allah zai ci gaba da takure dare da rana. In ka san wannan ka sani, in baka sani ba shi kenan. Wadda in za ka yi amfani da lokaci, tashi yi amfani da wa da lokacin. Yanzu da idan ana maganan fura, gayan furan ake ɗaukowa shine dawo, tunda ai sai an dama ta ne take fura, ko? Ka san Bahaushe yana Basakkwace yana da yalwatacciyar Hausa. Gayan furan wanda ba a dama ba shine ɗau, idan an dama shine wa? Shine fura. To da za ka ga za a ɗauko a sa a ƙwarya, a ɗauko ludayi ƙiƙiƙir ƙiƙiƙir ana damawa. To amma yanzu saboda ba lokaci, yara in shekara 20 yanzu, 20 da wani abu, ya raban da wani ya ce maka ya ga ana dama fura a ƙoƙo, in ba wajen Bafulatana ya tafi ba, to zai ce maka da wahala, sai dai a ɗauko a sa cikin bulanda a danna ƙirar minti 1 a juya, saboda ba lokaci. Dan bugo laladin me ya kawo maganan ƙirƙirar ababancin nan na emergency irin su Indomie? Ba saboda ba lokaci ba ne? Asalin guraren da suka ƙirƙiro nan ababen, saboda su lokacin yana da muhimmanci a gurinsu. Hatta aikin da ɗan adam zai yi a rana akan yi lissafin shi da awa awa ne, saboda zaman to sai zama komai a gurguje ake, saboda wa? Saboda ba lokaci. To shi yasa Allah sai ya ce to yadda ya halicci sammai da ƙasai da yadda dare da wuni yake sassaɓawa, to akwai fa abin lura, amma ba ga kowa ba, ga mai hankali shi zai gane wani abu sai ya faru. Sai Allah ya ce alladhina yazkuruna Allah qiyaman, wanda suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, suna zaune, wa ala junubihim, sannan a sasanninsu, wa yatafakkaruna, sannan suna tunani, fi khalqis samawati wal ardi, a cikin ababen da Allah ya ajiye na halitta a sama da ƙasa. An gane? Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha. Nawa ne Allah ya ajiye na abin da yake mutane da in sun gani ya kamata su gane akwai Allah, amma za su zo su wuce ta gurin, hankalin kowa bai kaiwa. Sai ya ce rabbana, suna cewa Allah, ma khalaqata hada, Allah baka halicci wannan dan banna ba, subhanaka faqina azaban nar. Fallahu azza wa jalla lam yakhluqul khalqa abathan, Allah bai halicci halitta dan wasa ba. Shi yasa can da ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, Allah da ya sanya rana haskenta yana da zafi, wal qamara nuran, ya sanya hasken wata bashi da zafi, wa qaddarahu manazila, Allah ya kaddara mai yana da masaukai. Sai ce li ta'lamu adad as-sinina wal hisab, sai ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan ba dan gaskiya, sai dan gaskiya. To Allah bai halitta ba, kakka ɗauka ku dan wasa ne, kai baka san yadda ake halitta ba, shi ya sani. Wannan dalilin yasa kaga ya ce ba wanda zai iya yin halitta in ba shi ba, shi kaɗai ke iya. Wa inna ma khalaqahum, ya halicci mutane da hikimatin azima jaliya, saboda wata hikima babba wacce take a filin da la yudrikuhu aw yudriku la yudrikuha, mutum ba zai iya riskarta ba, aw yudriku ba'daha, ko ya riski sashenta, illa man wato Arafa Allah ta'ala, sai wanda isan Allah bi asma'ihi, Ta hanyar sunayensa, wa sifatihi, da sifarsa, wa jalalihi, da girmansa, wa qadarihi, da ainihin wato abin da ya shafi girman nasa, haƙƙa ƙadarihi, matuƙar girman Allah, to shi zai iya sanin wannan. To shine yake cewa ammal mushriku hadha zamani fa kathirun minhum shirkuhu da'imun fi rakha'i wa shidda. Qalahu ash-shaykh al-mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, al-usul ath-thalatha wa adillatuha wal qawaid wa shurut as-salah. An fahimta yi? To wannan yana daga ciki. Sannan wannan magana haka ya ce, unzur Ibn al-Qayyim, Shifa'ul Alil, a shafi na 206. Wa qad aqada rahimahullahu baban fassala fihi turuq ithbat hikmatar Rabbi ta'ala fi khalqihi wa amrihi. Ya buɗe babi wajen hikiman Allah ta'ala wajen halittarsa da al'amarinsa, wa ithbatil ghayatil matluba, da kuma tabbatar da makura wacce ake nema, wal awaqibul hamida allati wato fi'lun wa amrun li ajliha, ko fa'ala wa amara, wanda ya aikata ya yi umarni saboda ita. Da haka ya ce wanzur aidan Muhammad bin Abdullah wa Mahmud Shukuri al-Alusi, masail al-jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah ahl al-jahiliya, min matbu'at al-jami'ah al-islamiyya bil Madinati al-Munawwara. To da haka azumi yana karatuwa, mu ma majalisoshin mun kusa rufe su, za mu tafi bahasi, bincike na tafsiri watan Ramadana da za a yi. So magana ta ƙarshe da zan yi, zan rufe da abubuwa kamar haka. Na farko, akwai wani bawan Allah da muke tare da shi. Shi yasa duk abin da za mu ya kamata mu dinga tunani, ko rikici kake da gaba da wasu mutane, wallahi ko sanin cewa akwai mutuwa kaɗai ya kamata mu dinga sassauta abubuwa. Akwai mutanen da sanda kafin a zo a wannan gyaran, wani lokaci idan mun zo ana karatu, sai ga wani da zarar lokaci ya sai ce ai lokaci ya yi, sai ce a dinga yin haƙuri. Na ce wata rana za a zo nan, billahi lazi unguwar Sunusun nan ba kai ba, wanda ma ya san shi ba a san shi ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tafiyar da wa. Kuma dan Allah, daga sanda ake can zuwa yanzu, a ɗaiɗaiku za a iya tuna dattijai nawa ne suka tafi? Za ka ga suna da yawa yawan, kaga ba za su ƙirgu ba, har da ma matasan. Da ko wani bawan Allah ana ce masa Malam Aliyu Fulana, yana halattar majalisar nan. Ni ɗazu nake gani a social media an saka hotonsa. Ni ban ashe ya ɗan yin jinya kwana 2 ko? To muna ya yi jinya ko? Kaga da shi muke ake haɗuwa ake karatun nan. Shine abin da dama kullum ake cewa kullu bakin fasayubuka. Duk lokacin da wani zai mutu ka yi mai kuka, ka tuna ko ran da kai za a yi ma kukan, ba kai za ka yi wani kuka ba. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. A yanayin da muna roƙon Allah, ‘yan uwa da abokan arziki da dangi, Allah ya ba su haƙurin rashi. Mu kuma kada Allah ya fitine mu bayan bashi. Duk abin da Allah zai jarrabe mu da shi a imani wanda zai samu ɓata da Allah, Allah ka nisanta mu da wannan abu. Kira zuwa ga mutane. A na ga zanga-zangar da aka yi a jihar Niger, wanda na ga an fasa ma jami'an tsaro motoci. Sannan akwai mutanen da yake bayan Allah ne masu bin hanya da motocinsu, su ma abincin suke nema. Na ga an farfasa musu motoci. Ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya, ina ganin ta ba da ko sati nawa ne, sun ce za su fito zanga-zanga duk Najeriya saboda yanayin tsadar rayuwa. So ni abin da nake cewa mutane, kun ga a irin wannan gaba, duk wani wanda ke iya magana ko ya rubutu, rubutun da Hausa ko da Turanci, ya tashi. Idan ba haka ba, wallahi da sunan zanga-zanga irin wannan, billahi allazi la ilaha illa, za a je a janyo yanayin da sai mutane sun kwammace abin da Bahaushe ke cewa gara kiɗa dawa. Na farko dai, duk wani wanda bai faɗa muku gaskiya akan wannan ba, yaudarar ku ta yadda kun san na daga cikin matsalar mu har yanzu mu kanmu ba ma ɗauka cewa muna da matsala. Yanzu abin da na faɗa a nan gurin a karatu, na ce don Allah ku duba ku gani, mafi yawancin inda ake karatu na addini da gidajen kallon ƙwallo, ina ne ya fi mana muhimmanci wajen a taro a cika? A to sai kuma kai ma Allah wancan wajen kallon ƙwallo ya fi muhimmanci a gurin ku, ku tare ku cika shi, sannan ka ce Allah ba zai tashi farashi ba. Allah ƙanin ubanka ne?
Ku duba ku gani ɓannar da ake, a zo ana tallan lesbianism yanzu a social media. A zo ana tallar daudanci, duk da irin waɗannan ababen. Sannan mutane suna ga, wallahi kullum ina faɗa, ina ce wallahi har yanzu halin da muke ciki, na rantse da Allah, Allah ya raga ma mutane ne a muƙabilin abin da su mutane suke mawa, suke ma Allah ɗin. To har yanzu in talaka zai yi tunanin bari ya koma ga Allah, ko ba komai, ko mutuwar ce za ta same ka, dan ko Najeriya ta gyaru ta fi ko ina kyau, kai ran da ka bar duniya alaƙa ka da Allah ta lalace, baka fa ci ribar zamanta ba, fa hasara kai ba. Yana da kyau mutane su gane wannan. To ba ma kallon wannan janibin, to kullum ɗaya janibin kawai muke kallo, tsada rayuwa tana yi. Sannan mu da kanmu ba ma kallon daga cikin asbab ɗin da yake kawo tsadar mai tsadar rayuwa ɗin. Nan Nijar kwana-kwanan nan, don Allah jama'a, an yi juyin mulki ko ba ba? Nijar tun kafin a yi juyin mulki, ta fuskar tsadar rayuwa, in na faɗa muku, Malam Usman, muna zuwa, ruwan da muke siya ₦100 a nan Musabi, don Allah idan muka tsallaka ga nawa muke siyan shi? 500 muke siya. Ruwan da muke siya a nan tun kafin a juyin mulkin nan ₦100 a nan, da mun tsallaka ne jan ₦500 muke siyan shi. Eh, rabin jaka. Eh, to rabin jaka ai ka san tunda yana lissafi ne a nan, in ka ce rabin jaka ka bugar da wani, bai ma gane me wani zai ɗauka 200 ɗari kenan. Eh, rabin jaka ko? To injin oil ɗin da muke siya 7,000 ko 8,000 a nan, akwai inda muka je muka bincika maka kuɗin shi ya kai 25,000 a nan. Shi yasa wasu in suka tsallaka nan Gaya, nan Gaya ta Nijar, eh, Gaya, eh, idan suka yi aiki daga Najeriya, wani in ya lissafa kuɗin da zai ci abinci da kuɗin Najeriya, wallahi sai dai ya haƙura ya zauna da yunwa, saboda yana ganin ba zai iya cin abinci ba in yi lissafi saboda yanayin. Sannan aka zo aka ce an samu matsala, an yi juyin mulki. Don Allah tare da haka kun ga sun tashi sun ce bari su zanga-zanga a yamutsa ƙasar. To mu guji abin da zai bayu cewa a zo a yi zanga-zanga a yamutsa ƙasa. Babban matsalar mutanenmu a Najeriya, duk wata zanga-zanga da wani zai ce maka ta limana ce, ƙarya ce. Wanda za su zo su ce a jagoranci a yi zanga-zanga suna da control da mutane ne kafin a fito. Amma wallahi in aka fito ba su da control da mutane. A cikin haka ko wanda yake dama dukiyar mutane tana ba su sha'awa, kuma an ce tsanani ne na rayuwa. Yanzu wanda ya fito da 'yan motarsa shi ma ya fito zai tafi neman abinci. Wasu sun fito da sunan zanga-zanga tsadar rayuwa, shi an buge masa mota. Dala an ƙara jefa cikin tsadar rayuwa ko ba jefa cikin wata tsadar rayuwa ba? Ka gani, an fito da sunan zanga-zanga, kai taka dukiyar an kwashe, kai yanzu an ƙara ma rayuwar ka tsada ko ba ƙara mata tsada ba? To haka fa ake tunanin i. Sannan idan aka fito da irin wannan, daga ƙarshe mai zai faru? In abu ya hargitse a gari, gwamnati ba za ta zirawa mutane ido ba. Daga ƙarshe za a saki jami'an tsaro ko za ta kai ga sai sun kashe mutane. Yanzu ku duba ku gani, lala zanga-zanga EndSARS da aka yi, ba ku tuna ba? Dan Allah ku duba ku gani, ai daga ba an ta bincike ya aka yi da aka yi wannan zanga-zangar ta yi tasiri a kudancin Najeriya, ya aka yi ta ƙin tasiri a arewacin Najeriya, wanda a wancan lokacin an yadda cewa yadda kudancin Najeriya ya ɗauka da arewacin Najeriya ya ɗauka, to da magana ake ba ma wata ƙasa yanzu sunanta Najeriya, da yanzu ƙasar ta wargaje. To kullum mu dinga kallon walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura. To mu dinga kallon akibar abin, wal jaru yasma'u ma qad halla bil jari. Makoci kullum ya dinga jin abin da ya sauka daga makocinsa. Mu duba magani nan Sudan kusa kusa, daga zanga-zangar bire da aka fara aka zo aka sauƙi shugaba Albashir. Dan Allah, da halin da Sudan take ciki a wancan lokacin kafin a yi zanga-zanga a sauke shugaban, da halin da take ciki a yanzu, wanne ne ya fi? Kaga ba za ka haɗa ma, saboda ko ba komai dai sun yadda cewa a daɗin ana zaune lafiya, rayuwar ba ta canza ba, sauƙin bai samu ba, Sannan abin da ake da shi na zaman lafiya aka zo gabaki ɗaya aka rasa a ƙasa, aka wargaza shi gabaki ɗaya. To wannan abin muna ba mutane shawara, musamman a waɗannan yankunan namu. Dama kun san muna fama da matsala. Yanzu a haka ana fita a je a nemo a dawo ana fama. Dala idan mutane suka je suka tashi rigimar da aka zo aka kori na kora, aka kashe waɗanda za a kashe, aka ce an sa doka kowa ya zauna a gida, fitan ma ya kasa yiwa. Dan Allah sanda za a zai zamanto a fita ma a je a nemo ɗin bai ma yiwa ko da da ƙarma ƙarma ne, ya kuma rayuwar za ta zama? Kun ga sai hankali ko? To yanzu hadisin ba ma guje za a yi wa iyaka wa iya da kanka. Dama muna cikin matsala, to mu san yadda za a yi mu iya dawa da kanmu. Wannan ita ce nasihar da muke wa mutanenmu a wannan yankin a yanzu. Abin da ya shafi shugabanni, shawarar da za ka ba su shine su su ci gaba da yin abin da ya dace don ƙoƙarin kawo wa mutane abin da zai sa su samu sauƙi. Amma wallahi wai dama kana tunanin wai haka kawai a ina dama mutane a nan ƙasar ba su saba ba da yankin nan, gwamnati ta ɗauki kuɗi ko a'a, duk ba a saba da irin wannan ba. Shi yasa zaka kullum abin da muke ci, abu biyu gwamnati za ta yi: ta samar da hanyar da mutane za su nemi abinci ta zama tana da sauƙi, sannan a samar da tsaro. To kakku manta fa, a yanayin nan da ake ciki dama muna fama da matsalar tsaro. Yanzu jiya na faɗa a gurin karatu, na ce duk yadda kuke ganin akwai matsala a nan, akwai matsala fa a kudancin Najeriya irin tamu ko tafi tamu. Don su ta kai yanayin da na ga matar da kai ba ma mace ɗaya ba, wata tana da 'ya'ya guda takwas, saboda tsananin rayuwa ta je ta sai da biyu. Wata tana da nawa, akwai makociyarta ita da ta tashi ta sai da su duka ma 'ya'yan nata. Wannan mu kaga a nan saboda imanin mu da Allah da imani da kaddara, wani za ga duk yanayin da ya samu kanshi zai ce to Allah ne ya kaddaro, ba haka bane? Saboda haka dan Allah mutane kan mu ba da gudunmawa a lokacin da ake cikin matsala, a yi amfani da mu sannan a ƙara afkawa wata mai, musamman matasa su ne ba sa kallon aƙibar abu kafin abu ya yi mai ya ainihin wato faru. Allah kuma ya amintar da mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ta malam, me kake so ka ce?
Akwai wani zanga-zanga da aka yi
Eh, kafin anan Najeriya, kafin Shagari, dan Tudun Wada.
Yara suka fasa wani shago da giya.
Eh.
Yaron ya fasa giya yana sha, yana ce duk wanda ya hana wannan Allah tsine mishi. Wallahi akwai.
A wancan lokacin ita giya, to ita kamru kenan. Kamru tun a wancan lokacin. Kaga mulkin Shagari ai da yawa wannan maganar da kake ta girme su a nan gurin kuwa. To kaga tun a wancan duniya kenan. Wadda ka wala wannan shine kiran da zamu yi wa mutane. Allah subhanahu wata'ala ya samu gama da duniya lafiya. Magana ta ƙarshe sai maganar tsaro, wanda waɗannan 'yan bindiga ya shafa. Akwai abin da ya faru, amma ba na so in yi magana akan abin da ya faru saboda su waɗanda abin ya shafa a tausaya musu. Wanda ya kalli abin da ya faru ya san akwai 'yan mata ko an je ɗaukar matan amarya a lokal gamman ɗin da suke da matsalar tsaro daga wani guri zuwa wani guri, suka zo suka shaƙe kanta su wajen 60 da wani abu. Yanzu an yi rashin sa, yanzu 'yan bindiga sun kama kusan mutum 50 da wani abu a cikinsu, har da ƙananan yara da mata, har da amaryar, har da direban, duk sun kama. A sabuwar local government ne ko? Wanda yanzu dan Allah a cikin sanyin nan yanzu a ce kana da mata tana hannun wasu, wanda ko ba komai ga wanda bai saba ganin bindiga ba, a waye gari ana kakara mai bindiga, yana ganin wulƙita ta gefen kunnen shi da idan shi, ai malam bala'i ne malam. Ka gani? Wallahi malam ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda haka su wa'annan 'yan bindigan muna kiransu cewa na farko su maganar da suke cewa wai inda wanda ya isa ya zo ya karɓe su, to ai inda an isa aje a karɓo sun, ai da ba za a tsaya ana magana ba ko kuwa?
Yawa, ku da kuke cewa inda wanda ya isa ya zo karɓo su, a inda akwai wannan isa ai ba za a tsaya ana wata tattauna magana ba. Mu yanzu dai muna muku nasiha daga nan, daga wannan majalisi na masallacin Ɗan Fodiyo cikin garin Kaduna. Yadda kuka zo kuka ɗora wannan bidiyon ya sako, na tabbatar in Allah ya yarda mu ma daga nan saƙon ma zai je muku. Ko kuwa? Saboda haka muna haɗa ku da Allah, ku duba girman Allah. Abin da kuke ganin watakila an muku na ba daidai ba da laifi, na tabbatar da wa'annan matan da wa'annan ƙananan yaran babu wani mutum da yake wanda shi ne azzalimin da ya zalunce su ku a cikinsu. Saboda haka tunda kun ce ku musulmi ne farko, kuma kun ce kuna son Allah, kuna son manzan Allah, haka kuka faɗa. Kuma ku tuna cewa kamar yadda muka faɗa a da a baya, idan an kun yi kuka an zalunce ku, duk duniyar Najeriya ba mai magana. Amma yanzu a daidai lokacin da aka samu har wasu gidajen jaridu yanzu a Najeriya, idan an zalunci al'ummar Fulani suna fitowa su faɗi zaluncin da aka yi musu. To a daidai lokacin da ake ƙoƙarin a daidaita al'amura, bai kamata ya zamanto ku da kanku ku ba da gudunmawa ba wurin ya matsa me ya matsa al'amura. So yanzu ba magana ba ce ta ƙarfi, ba magana ba ce ta wanda ya isa, a'a, ku dai da kuka isa ku kuka zo kuka ɗiba. Mu yanzu sai dai mu haɗa ku da Allah, mai muku nasiha, ku duba girman Allah daga nan gurin. Yawa, nan masallacin da muke karatu sunansa masallacin Ɗan Fodiyo. Ku duba a matsayinku na Fulani, mutumin da a da aka san shi da kunya da kamewar da ko abinci kamai ta yi bai iya ci saboda sanin ya kamata, shine zai zo ya tattara 'ya'yan jama'a da mata da ƙananan yara cikin sanyin nan. In ku kun saba, su ba su saba ba. Sannan ko yanzu me yasa yanzu idan akuya guda biyu, ɗaya lafiyar talau bata kare ba, bata komai ba, ɗaya kuma ta kare, amma wannan aje a ajiye ta gefe a ɗaura ta ana ba ta abinci, wannan kuma a zo a ajiye ta kusa da kura, duk ana ba su abinci iri ɗaya, amma duk sanda kuran ta ɗan kiwo za ta zare mata ido, wallahi waccan da take da kariyar kafin ta warke sai kaga ta yi me. Amma wannan da kura ke zare mata ido kullum, dala ya za ta zama? To yanzu ko wannan zare musu idon da kuke yi, ai sun gama ganin bala'i a duniya, sai dai bala'i na ina. So muna haɗa ku da Allah, muna muku nasiha, ba magana ba ce ta wanda a'a, mu ba wanda ya isa yanzu, amma dai Allah da ya halicce ku kun san ya isa ku. To tun da in dai Allah ya isa, Allah isasshe ne, to muna haɗa ku da girman Allah farko, kar ku ci mutuncin su, kar ku keta alfarman su. Kuma ku duba girman Allah, abinda kuka ce sai an ba ku na kuɗi, ku ji tsoron Allah ku sake su. Wallahi tallahi, tunda ba ɗalibai bane, ba 'yan makaranta bane, ba waye ba waye ba, yanzu daga sanda aka ce an kama su, lala yanzu da ɗalibai ne aka ja ka ɗiba a makarantar boko, da yanzu duniyar Najeriya ba ta yi ca ba. Amma yanzu da ba ɗalibai bane, ba 'yan makaranta bane, daga su sai mu a irin majalisar nan mu muka damu da lamarinsu. Saboda haka ko kashe su za ku yi, ba fata muke ba, abin zai zama kawai kabaru kana ne, shikenan. Kuma muna haɗa ku da Allah, shi dai Allah isasshe ne kan, in dai ba wanda ya isa to kun dai san Allah isasshe ne ku. Ku duba girman Allah, kar ku keta mutuncin su farko, sannan ku duba girman Allah, wa'annan ba wanda ya musu laifi a cikin ku. Muna ba ku shawara ku ji tsoron Allah, kar ku cutar da su kuma ku sake su. Mu wallahi shine nasihar da zamu yi muku a matsayin ku na wa'anda kuka ce ku musulmi ne. Wannan shine nasihar da zamu yi muku. Amma maganan kuɗi, ku ce wai sai an kawo kuɗi, to su dai kan wa'annan na tabbatar daga sanda abin ya faru gwamnati ba ta su suke yi ba, sai dai watakila in kuna da wani abu da za ku yi ku yi, amma dai mu dai muna haɗa ku da Allah, muna roƙon ku dan Allah ku duba girman Allah akan lamarin su. Mu wannan ita ce nasihar da za mu yi muku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari in sa shi.